To da ka mu ji tsoron Allah, musamman shugabanni, game da haƙƙin al'umma, game da gudanar da shugabancin al'umma. Ko ka ƙi ko ka so za ka mutu. Duk abin da ka tara na dukiya, ko kai ne ɗan ƙaruna, ba za a binne ka da ko sisi ba. In kana da wayo, ka tara wa kanka lada ya fi ka tara wa kanka zunubi. Zunubi shine ka tara kuɗin haram wanda Allah Maɗaukakin sarki sai ya maka hisabi a kansu taro da sisi. Yanzu duk yaranmu nan da ba sa zuwa makaranta saboda babu damar karatun, saboda an sassace kuɗinsu, wasu suka zama 'yan shaye-shaye, 'yan ƙwaya saboda an sassace kuɗinsu, wasu suka zama kaza. Wallahi sai Allah ya tambayi ɓarayin da suka sace kuɗin suka mai da 'ya'yan al'umma haka. Kuma sau da dama ina faɗa, yana daga cikin wata hikima ta Allah, idan kuka saci kuɗin al'umma don ku je ku gina 'ya'yanku su ji daɗi, to Allah sai ya jarabci 'ya'yan naku sai su ki tarbiyya. Ɗanka ya je Amerika, ya je Ingila, ya dawo ya zage ka, ya dawo yana neman rayuwarka. Kai ka ɗauki zunubi don ka gina rayuwarsa, ka cuci 'ya'yan wasu. Abin da kake so ya zama kuma ya zama mutumin kirki, Allah kuma ya ƙi yadda. Kuma yadda za mu gane tsakani da Allah, duk wani wanda ya zama wani a ƙasar nan, shi ba waje je ya karatu ba. Lokacin da shugabannin ƙasar nan suke da adalci, shugabannin da suka wuce suna kamanta adalci, lokacin a ƙasar kowa yana karatu, kowa zai ci abinci, kowa yana da tsaro, kowa yana cikin kwanciyar hankali, saboda an samu shugabanni masu kishi. Sai ka ji an ce Sardauna ya mutu gidansa ɗaya, Tafawa Ɓalewa sai da ya mutu aka gina wa iyalansa gida, ma bai da gida a matsayin shugaban ƙasa fa. Sai ka ji an ce shugabawa ne kaza, shugabawa ne kaza. Ba wai jin daɗi ne ba su sani ba, amma suna tsoron Allah, suna kishin al'umma, suna tuna ranar alkiyama. Damuwar al'umma ce a gabansu, ba damuwar kansu ba. Shi yasa da wuya kaga a cikin 'ya'yan waɗannan an samu fanɗararre, saboda sun yi wa al'umma amana. Irin tarbiyyar da suka yi wa 'ya'yan al'umma ita suka yi wa 'ya'yansu. To sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen rayuwarmu ta ki kyau, sai ka ga mutum likita ne a asibitin gwamnati, ana biyan sa kuɗi mai kyau don ya tsaya ya gina rayuwar al'umma, ya kula da ita, amma sai ya ƙi yin aikin da ya kamata a ma'aikatarsa, a asibitinsa, sai je ya buɗe private hospital. Idan ka zo, abin da ya kamata ya maka a nan na gwamnati wanda an biya shi kuɗin, sai ya ce maka ka je private hospital waje kaza, saboda can nasa ne, kuma sai je caje ka kuɗi a can. To haka nan zaka ga da yawan manyan gwamnati, yana daga cikin abin da ya hana samuwar gyara a cikinmu, ba sa yadda su yi abubuwa tare da al'umma. Sai ka samu gwamna a jiha, amma 'ya'yansa ba wanda yake makarantar gwamnati, kuma shi ne gwamnan jihar, shi ya ɗauki kwamishinan ilimi, shi yake bajet ya fitarwa da ma'aikatar ilimi kuɗinta, ma'aikatar lafiya, amma matarsa ba ta zuwa asibitin gwamnati, ‘ya'yansa ba sa zuwa makarantar gwamnati. Kwamishinan lafiya na jiha, matarsa ba ta zuwa asibitin gwamnati. To ya za a yi su gyara asibitocin gwamnati tunda ba ruwansu da su? Naku ne ku talakawa, ba abin da ya dame su da su. To yana daga cikin abin da a da shugabanni suka kwatanta na adalci, abubuwa suka gyaru. Kowa za ka ga da shi da matansa da 'ya'yansa, in asibiti ne na gwamnati za a je tare da kowa, in makarantu ne na gwamnati za a je tare da kowa. To sai ake mai da hankali ake gyara abubuwa. Amma yanzu na tabbatar maka, a cikin jami'an gwamnati, ko na jiha ko na tarayya, cikin kaso 100 da wuya ne ka samu ɗaya suna sharing ɗin abubuwan rayuwa tare da sauran mutane. Wannan abu ne mai wahala. To amma za ka samu manyan da ba haka ba ne. Sardauna makarantar 'ya'yan talakawa ita ce ta 'ya'yansa, asibitin 'ya'yan talakawa shine asibitin matarsa da 'ya'yansa. Kai ko nan kusa kusa ana ba mu labari, sarkin Kano Ado, Allah ya ji kan sarki, 'ya'yansa ba wanda ya taɓa yin makarantar private, duk 'ya'yan sarki a makarantar gwamnati suka yi karatu. To inda a ce shugabanninmu na siyasa wanda suke gudanar da rayuwar al'umma, wanda kuɗin al'umma da taskar ƙasa ke hannunsu, suna yin haka, to wallahi dole zaka ga sun sa kishi suna gyara makarantun 'ya'yan talakawa, saboda sun san su ma nan 'ya'yansu suke. Dole zaka ga sun damu da gyara asibitocin 'ya'yan talakawa, tunda sun san su ma nan matansu za su je. To amma a nan ya budget ya fitar da kuɗi ya ce za a gyara makarantu, kuma ya sace kuɗin, kuma ya ɗauki 'yarsa da matarsa da 'ya'yansa su tafi waje, su su je can su yi karatun, su su je can su sha magani. Yasa wani mai hikima da wasa-wasa da zolaya-zolaya ya ce, in na fahimta fa, shugabannin Najeriya sun mai da Najeriya makabarta. In karatu za su je waje ne, in lafiya za su je a duba musu waje ne.
Idan shaƙatawa ne, waje ne. In ka ji an ce an dawo da su, to sai sun mutu. Da sun mutu a can, sai a mako su akwati, sai a dawo mana da suna. Da haka Najeriya kawai so a wajen su makabarta ce, wajen binne mutane ne. Kuma ya kamata ka gane, a can ƙasar duk komai na jin daɗi kayi, amma binnewa kuma ba a binne ka a can ba, an dawo da kai. To ya kamata ka gane nan ce asali, nan ne gatanka, nan yafi kamata yayi kyau, ba can ba. Allah ya sa mu dace.